Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa.
Ka dai bi komai a hankali, insha Allah komai zai daidai.
Alhaji Rabi, ai kai taka da sauƙi tunda baka riga ka aure ta ba. Alhaji Ilu daidai zai.
Kai, da Allah ku tashi ku fita, kun shigo. Attajirai za su tattauna makomar soyayyarsu.
Alhajin Allah, na ce mu bi za mu fita ne ko kuma shi kaɗai ne? Dan ka san ni ba ni da surutu. In kawai aka ce in yi shiru, ni zan ja baki na in zauna.
Kai, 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 kai Musa, duk ku buce. In mun gama abin da muke za mu kira ku.
To ka gani ko? Kaga duk iya yin ka ne ya janyo wannan abu. Da yanzu baka yi dogon surutu ba, da ba samu wannan matsala ba.
Da baka yi ba ne zan yi?
Kai.
Laifin waye?
Kai, kun sala idan dai ƙara cewa tak, sai na shiga tumbin wani a cikin kuna fasa masa wani.
A'a, ba za a yi haka ba.
Fasa mutum tumbin
Ba za ta kai ga haka ba, oga. Ba za ta kai ga haka ba.
Rabi, yanzu menene abin yi?
Alhaji Ilu, ai aiki sai da kayan aiki. Ka jira sauran kuɗin nan su zo tukunna. Mu shiga tunga, mu baje sirikinka, jikinsa ya yi laushi, kowa ya tabbatar cewa an yi nasara a kansa. Daga nan mu taho Kano. Zuwan mu Kano ba inda za mu zarce sai gidan su Salma. Mu je mu tarwatsa duk wani shiri da Sanda ya yi. Mu tabbatar dukiya ta yi aiki. Mun cire Sanda daga zuciyar Salma kwata-kwata. Ya zamanto cewa kowaye ya zo, kai ko Goodluck ne ya zo, ba zai nasara da mu ba.
Amma ba ta ce suna jiran umarnin kotu ba ne su yi gwanjon kayayyakin shi?
Eh, haka suka ce.
To mu ɗan jira ɗin, mu jira mu gani.
Allah ko? To shikenan. Allah dai ya shigo da wannan kuɗin namu lami lafiya, sauran kuɗin mu su zo komai kammala.
Amin, amin, amin Rabi.
Eh, wani in ya ɗauka lalle wani zai yada.
Gaskiya Umma, ni ba zan yadda da wannan abun ba. Idan baba ya sake min wannan abun, kawai zan tattara kayana in koma birni wurin shi.
Ni ma kin haƙura da ni saboda babanki?
A'a, ni ba haka nake nufi ba.
Yanzu idan ba haka kike nufi ba, to me kike nufi?
Haba Umma, ki duba ki ga yadda baba yake yi. Dan gari ya yi masa zafi kuma sai ya wuce akan ilu? A aure na ne zai zama hanyar samun kuɗin shi?
Na sani, na san abin da kike ji a cikin ranki, amma ki sani mahaifinki ne, ki san wani irin kalami zaki yi akan shi.
Umma, na kasa gane dalilin sa na yin haka.
Na ce ki kwantar da hankalinki mana, kina ta wani kumbure kumbure.
Ta yaya zan kwantar da hankalina, Umma, bayan ke ma na san yadda yake miki?
Sai kun na kake sai ka ce rakumi da akala.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Ya kamata fa a cikin lamarin nan mu ma mu duba mafitar mu fa.
Ban fuskanci me kake nufi ba, ban gane ba, yi min gwari-gwari.
Ya kamata idan kuɗin nan nasu ya fito ya dawo, ya kamata mu ma su raba da mu.
To su ba mu namu saboda me? Kuɗin da mu a ciki ne? Da mu suka nemi kuɗin da za ka ce su ba mu namu?
A'a, Balele, ai ya kamata mu ma su dan ba mu wani kaso a ciki ai.
Eh, kuma fa haka ne, wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Eh, dan aka duba aka gani ya kamata a ce sun dan fitar da mu. Amma ka san fa mutanen ba lallai su ba mu wani abu ba. Mu ma mu faɗa wa kanmu gaskiya.
A'a.
Ban ƙi ba dai ka ce dan ɗau wani abu su ba mu.
To tsaya Balele, amma kana ganin kamar nawa kake gani za su iya ba mu a cikin kuɗin nan?
Wai kai Musa, tambaye ka mana. Hankalinka ɗaya kuwa? Me yasa kake wannan tunanin, kake ta wannan zubar? Kai a tunaninka ya za a yi mutanen nan arzikin su ya ƙwace kuma ya dawo, kai tunanin wai wannan kuɗin da ya dawo da kai za a raba ko kuma za su baka wani abu?
To ni dai fa in ya tabbata fa suka ƙi ba mu ko sisi a cikin kuɗin nan, to gaskiya bari in gaya ma, ni zan san yadda zan yi mu ɗibi ka san mu. Saboda ni fa kaga tsakani da Allah ina so in samu abin da zan siya ma Jummai nama ne, maganar gaskiya, in siya mata tsire, shine maganar gaskiya.
Eh, kuma fa haka ne, in ta nan na ɗan bi ta tunaninka. Zan iya ɗan goya maka baya, amma ba zan goya maka baya a wajen siya waccan dangaramar nama ba.
A'a, a'a, gaskiya kar ka yadda ka zage ta, kar ka yadda. Yawwa, ni duk abin da za a yi in aka zo ɓangaren tafa nan ake samun damuwa da ni.
Ku shigo, mun gama.
Allah ya taimake ka.
Ya haji.
Shige mana a.
To.
To.
Ja'ira, ko ke fa yanzu da kika fara buɗewa sanda haƙori yana ganin fura ake ba ga shi rayuwar mu ta kuma sabuwa ba? Eh?
Miskila, ita ma tana son jin daɗin ai. Ga ta nan baki ya ƙi ruhuwa.
Mama, da ke da baba, wallahi duk abubuwan da kuke faɗa a gurin nan babu wanda ake ganewa a ciki, saboda naman nan ne cike fal a cikin bakin ku.
A'a. Eh, ke tambaye ki. Kuma ba lokaci ba ne? Da mun ci naman ne?
Ba mu samu ba. Dole kuma yanzu mu yi abin da ranmu yake so.
Salma. Yanzu ba nama a baki na da ke mun gori. Abin da nake so da ke, ina fata za ki ci gaba da bawa yaron nan kulawa sosai saboda mu ci gaba da jin daɗi irin
Ya ci gaba da kulawa da mu ko kuma ya gaggauta aurenta ta yadda zai dinga ba mu ranar da zai dawwama.
A ku tashi, ku tashi, ku tashi, ku tashi ku zauna, tunda ai yanzu kun san akwai bambanci tsakanin mu da ku.
Ai yawon fangan-fangan ɗin da ne da su da terere yasa suke ganin cewa har yanzu babu wannan bambancin. Amma ban da haka, dama ina ku ina zama inda muke da ku. Ya kamata su gane cewa akwai bambanci tun daga yanzu, tun ga kuɗin mu su zo.
Ai nan ma ya ishe mu. Ana yi da kai ya ba yi da kai.
Eh, haka ne kam. Eh, duba da irin yawo da muka dinga yi tare da kuma lokutan da muka dinga biya maka kuɗin abubuwa da kake karɓa. To kaga idan an yi mana hakan, To ai zuciyarmu za ta ji daidai da mu da kai.
Kaji ko? Kaji ko? Kaga yanzu ne muku magana, kaji ta ko? To billahi illa ku shiga taitayin ku. Kuɗin mu yana zuwa daga an raba an bannawa. Za ku mun lissafi duk abin da kuka san cewa kun kashe mun daga ₦1 zuwa ₦500,000, kai in ya haura haka ma in biya kuɗin ku. Ya zama to cewa da ni da ku babu bashi. Kuma daga yau sai yau ka ku sake na ƙara jin wannan magana ta reni, wannan reni ne. Ka ku sake ku dinga furta rauni na a gabana ko a gaban jama'a. Na gaya muku, kiyaye ni.
Yana da kyau kuma ku san sharuɗan zama da mu. Ku kasa kunne da kyau ku ji abin da zan faɗa muku. Daga yanzu, saboda za mu so mu shiga cikin manyan mutane, muna mu'amala da masu kuɗi. Dole ne za ku rinƙa wanka sau biyu a yini, ku rinƙa goge baki shi ma sau biyu, sannan yanayin saka kayan kuma dole zai canza.
Alhaji, ai mu kanmu ba ma wankan sau biyu a rana. Yanzu haka ka turo hamma ta nan buga take.
Za mu gyara, za mu soma wanka, za mu sai turarurruka daban-daban bin.
Ina da magana.
Muna jin ka.
A gaskiya mu ba mu da kuɗin da za mu sai irin wannan kayan da kuke nufi.
To kaga wannan abun ma ya kasa bakin ka linzami. Wannan kalmar ta babu kuɗi a tsakaninmu sai ta fita daga cikin zuciyarku, musamman idan mun shiga tunga. Za ku kuna zama mana da mutunci, ba zai a ce kuna tare da mu ba kuma ku je ku nuna cewa ku ba ku da kuɗi, mu ana ganin mu da kuɗi. Kenan ba ma yin abin da ya ce kenan. Za ku ja mana zagi kenan. Me haka?
A maganar sutura wannan kada ku damu. Wannan yana hannunmu, za mu ɗauki nauyin shi komai da komai. Sai maganan farfesun naman kan nan, yana da muhimmanci a je a nemo shi da zafin shi ɓararrakakke mai kyau, saboda cikinmu ma ya shaida cewa dukiya An samu canji ƙwarai.
An samu canji ba? Kyau, idan na samu danderun kaza zan yi wadaƙa da shi.
Sai aka sai da karkasa da zafin nema.
Transfer kuma?
Kwarai kuwa.
To transfer zuwa ina?
Ki duba za ki gani wannan.
Kaduna?
To, baba, kana ina ce kuna tare da shi.
Gashi a tsaye a gabana ya saka ni a gaba ya hana ni sakat, ya ce wai lokacin da aka ba da lokaci ya wuce, sai dai a ba da takarda a saki yarinyar.
To, sa wayan a speaker, saka ta yadda zai ji.
Na saka shi.
A Isa, ba za a ba da takardan ba, ba zan sake ta ba, ka yi duk abin da za ka yi.
Banda kira suna kai tsaye, Ilu.
Shikenan, na ji, zan gyara. Zan rinka kiran shi da baban Saude, amma shi ma ya kamata ya gyara halin shi. Na dawo gare ka baban Saude. Ba zan sake ta ba, ba za a ba da takardan ba, ka je ka kira duk wanda za ka kira, ba za a bayar ba.
Duk da baka kira sunan shi ba, ya kamata ka sassauta harshe, ka mutunta shi.
To a yi haƙuri, a yi haƙuri baba, amma shi ma ya kamata ya gyara halin shi ai. A
Shikenan Ilu, ka je ka ci gaba da harkokinka, ni za mu zauna mu tattauna mu yi magana da shi. Isa, ba na son yadda al'amarin ne ya ɗauka. Ni ina son mu daidaita, mu sasanta yaran nan su zauna lafiya da Allah tunda suna son junansu.
Mani, magana ta gaskiya, kar ka yaudari kanka. Ni fa kwata-kwata ban ma ga amfanin zaman ƴata a gidan ɗanka ba. Yanzu abin da nake so da kai, ka sake buga masa waya. Kawai ya sake ta. Ya furta ya sake ta saki uku. Kawai shikenan, kowa ma ya huta. In kuma ba haka ba, to ina tabbatar maka za ku ji kira a gaba.
Wai kai kanka ɗaya kuwa, dan Allah Isa, ya kamata ka dinga sanin maganar da za ka faɗa. Yanzu iyaye suna ƙoƙarin 'ya'yansu su zauna a gidajen mazajensu, kai kuma kana ƙoƙarin ka raba yarka da mijinta.
Amma dai ai ba a gidan mahaukata ka ganni ba ko? Bare ka ce har an samun turu an rasa yadda za a yi da ni ko? Kai, bari in gaya ma Mani. Wallahi yanda arzikin nan yake tunkaro ni. Ku fa ba ku isa kuma mugunta ba. Ina gaya ma ba ku isa kuma mugunta ba. Kai Mani. Za ku ba ta takardarta ta saki ko koyaya?
Au, da ni za a yi maganar sakin nata?
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dukkanin filaye da ƙananan gidajen da ya siya an sai da su. Sannan akwai kuɗin da yake account ɗinsa da ya rage ya kama miliyan 38 idan aka haɗa. Sa'an nan ya kashe miliyan 11 da ‘yan kai.
Barba, kai. Gafalalle, watsatse, mara albarka.
Kada ku ɗauki doka a hannunku domin mai ƙara ba shi da hurumin dukan mai laifi.
A gurin ku 'yan doka kenan. Amma mu wallahi muna iya turmusa shi.
So yanzu ya kuke so a yi game da maganar sauran kuɗinku? Kuna so a miƙa shi kotu ne a masa hukuncin sauran kuɗinku? Ko yana da ‘yan uwan da za su biya sauran kuɗin, ko kuma akwai wata kadara da aka ajiye da za a iya sayarwa a biya sauran kuɗin? Ko kuma yana da wani ɗan uwa da zai iya biyan wannan kuɗin? Ko kuma akwai wata kadara da ya ajiye a garinsu da za a siyar a biya ku kuɗin? Wannan dalilin ne da ya sa na kira ku nan gurin.
A ranki da ya kike ƙoƙarin ki ga an tsiyata ni, an tsiyata iyayena. Haba. Ku ga, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba ni da wannan kuɗi. Dangina ma ba su da shi. Dan yanzu dangina akan naira 50,000 wallahi da ya ɗaure su. Kuma babana ma ba shi da shi. Saboda bari in gaya muku wani abu. Babana ba abin da ya mallaka in ban da wata gona ta gado da yake noma muke cin abinci. Ita ma ban an sayar da ita ba ta fice 200,000 zuwa 300,000 ba. Sai wasu ramamman awaki da ake kiwatawa. Su ɗin ma an ɗebo su dai an sayar ba za su wuce 300,000 ba. Ku yi haƙuri.
Kaga kuwa ba za mu wahal da kanmu akan 300,000 mu ta sintiri ba.
Kai, rage daɗe, da ganin jijiyoyin jikin wannan ɗan iskan, kin san cewa mutumin jeji ne. Da filin, da goyon da yake magana, da dabbobin, gabaki da kai da 'yan iska ba za su fi naira 600,000 ba. 600 ka ta banza, mun ƙananan mutane a gaya maka yanzu, za mu tsara ɓata lokaci a kansu.
Wannan jawabin bakinsa ne. Wataƙila idan ya shiga hannun kotu, danginsa za su iya samar da abin da ya fi haka. Ka san lafiya ita take gane babu. Amma idan aka shiga fitina, duk gurin da akwai take sai an nemo ta.
Me yasa kika tsana? Wannan ai tsana ce. Me ma ruwanki da ni da kike ta bibiya ta har kika sa ake ta bibiya ta aka kai wannan matakin? Na ga dai ai rigima ce ni da iyayen gidana ko?
A Rabe, mu bar shi kawai ya tafi. 600,000 babu abin da za ta yi mana.
Gaskiya ne. Kuma rage daɗe, kuma ƙara tuna miki. Allah baya son mutane masu tozarta ƴan uwansu. Kyawu ɗan shege ya kama gaban sa ne. An bi gidaje a ƙauye.
A mun yafe masa, mu sake shi ya tafi shi.
Kun dai yafe masa, maganar saki kuma sai mun gama da shi.
Na ga dai ai sun yafe min ko?
Kuma tunda sun yafe mai zan zo na ina wajen ku? Tunda kowa ya san cewa beli kyauta ne.
Idan ka sake magana sai na tura ka kotu a matsayin ɗan fashi duk da sun yafe maka.
A ‘yar doka, kuɗin nan a raba su kashi biyu. Alhaji Rabi a tura mishi rabi, ni ma a tura rabi.
Ka ji ranki daɗe? Jumlata idan suka zauna, na Alhaji ya shiga hannunsa, na Alhaji Rabi ya zo gurina. To ku kanku hukumar 'yan sanda za mu ga abin da ƙoƙarin da kuka za mu samu wani kaso bayan mun yi shawara ne da shi mu ba ku wannan naku ne. Ke kuma naki na musamman ne. Wannan fuskar taki na so ta ƙara kwasai, ki yi fara'a, ki yi murmushi, ki ɗan yi dumar ki ba ki ɗan ci wani abu. Sakamakon wahalar ki ɗan sha za mu ki wannan alheri. Kin ji? Kwantar da bankanki da kwantar da hankali da hankali ɗan murmushi
Ka gyara kalamanka.
A ranki daɗe, ai dole za mu baki wani abu. Dole za mu baki, ai kin yi ƙoƙari ki ma. Sannan shi ma wannan gafalallen matsiyaci za mu yi belin shi ya tafiyar shi, ya je ya ci gaba can, ya ci gaba da buge-bugen dillancin shi, rafkanan ne mara mutunci. Mu ai in dai akwai kuɗi to babu harkan tsiya a gurinmu. A kin san kulle abokin zama akan kuɗi sai talaka sai matsiyaci fakiri.
Kin ji zancen ko? Wadatar zuci kenan. So da haka maganar ɗori tsakanin da shi babu raba hanya ko mun raba ta. A sake shi kama kansa.
Ka san kwana biyu na ba yaron nan ya saki yarinyar nan. To na ga kuma lokacin ya wuce, amma yaron nan fa bai da niyyar sakin yarinyar nan. Wannan rabin harkar nan in dai kana cikin ta kana so, to fa sai mun tashi tsaye.
Malam Isa, shin wai ka manta me muka yi magana da inda kai ne? Na fa faɗa maka cewar duk irin goyon baya da kake buƙata daga wajena za ka same shi akan wannan magana. Idan so kake mu ɗauki kes ɗin nan kacokan mu maida shi Abuja, ni mai tsaya maka ne har sai an yi nasara.
Eh, honorable, ina ga a ajiye batun maganar Abuja nan tukuna. Kaga nan idan muka sami mai gari zai iya warware auren nan, kowa ma ya huta. Sai dai kawai matsalar idan aka ɗan sakan masa makamashi, ina fatan ka fahimta.
Malam Isa, ban fahimci wannan yaren naka ba. Kai mun gwari-gwari na gane, ka san ni na fi gane yare irin namu na Abuja.
To shi mai garin nan namu mai son zuciya ne, akwai kwaɗayi. Idan aka samu wasu 'yan kuɗaɗe aka miƙa masa, to zai mana yadda muke so. Muddin ko muka tsaya muna jan ƙafa, to yaran nan za su iya kewayewa su same shi, kuma na yi imanin zai goya musu baya dan ya taɓa mun irin haka ba.
To kaga, Malam Isa, an haka ne ai an zo wajen. In dai har kuɗi zai iya sa mai gari ya canja wannan magana, to ai ka ɗauka cewa kawai mun yi nasara.
Alhamdulillah.
Yawwa, don ni kuɗi baya daga cikin matsala. Kai, abin da nake so ma da kai Malam Isa, ka ɗan jira ni kawai, ina zuwa yanzu. Gwara a yi ta a ƙare kawai yanzu nan.
Eh, to shikenan. Haba. Wallahi ya ƙara kawai ai abin da za a yi.
Ashe kana nan.
To ina za ka gani? Ka kasa wulaƙanta mana yaran nan. Ni wallahi tallahi ba haka na so ba. Wallahi.
To kai ko ma to ko ba ka da alƙibla ne? Wancan lokacin da ka zo, ina da yunƙurin wulaƙanta yaran nan kace dan Allah a bari saboda Raba ɗanka ne. Yau kuma sai ka dawo kai min tsayin daka ka ce sai an wulaƙanta su? Kai wai kai ina ka dosa ne?
Ga inda na dosa a fili? Ai wancan magana da na gaya ma tun baya ne na gaya maka, kuma yanzu babu wannan magana, ba alamar ta. Idan yaran nan sun fi ƙarfin ka ni gwanda ka gaya ma Alhaji.
Ai kai ma ka san ƙarya ne wallahi. Ba yadda za a yi su fi ƙarfi.
To ga zahiri, yarinyar ma da kake nema kana nema ka haƙura ka bar musu?
Wato, ni fa wannan magana da kake faɗa min fa tana ta farfasa ni fa. Ji nake kamar fa kana zuba min wuta. To shikenan. Tunda kai ka faɗa haka da kanka, zan je in taka yaran in wula. Nuna maka ni gagararre ne kuma na gagare su. Kaga tafiya ta.
Wannan. Ka je ka ba mai gari. Ai na faɗa maka cewar idan har kuɗi suna magani, to sai mun samu muradinmu insha Allah.
Honorable, wannan harka ta yi fa. Yanzu nan kuwa zan aiwatar da umarninka.
Alhamdulillah.
Allah ba mu sa'a.
Shikenan.
Yayi.
Sai kuma na ji daga gare ka.
Eh, in Allah ya yarda.
In kuma inda wani abu ma ka sanar da ni kawai.
To ba damuwa.
Yau.
To lafiya.
Zafin nema ashe bai kawo samu.
Baka rabi yin
Wani in ya ɗauka lalle wani zai yada.
Suya
Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai Zafin nema.
Tsire suya na gidan Sallau mai nama. Ya soyu.
Takalmin baka da komai ba a Zafin nema.
Tsiren fa.
Ko ka samu nan ne wasu za su so.
Tsire suya.
Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema.
Tsire.
Ko nera ce gare ka ko maki na san ka.
Wasallau. Ai daga tukubakka nake.
Alhaji.
Aka ce mun an ganka nan wajen gidan wanzan kana ka ɗauko abin nan.
Allah ya iko Alhaji. Alhaji da Allah ya haƙuri abin da ya faru. Ni kaga harka ta tsire. An zo an tsire na kai wa yarinya. Sai aka ce ka fushi.
Dole in fushi.
Dan Allah ka haƙuri Alhaji.
Dole in fushi. Ai kai da kanka ka san in na zo gunka na sai tsire ita nake kai ma. Kuma wata yarinya ce ga ta ga yadda take kan da motsi. Wanda ya kawo mata tsire shi take so.
Na
To kana kai mata shi kenan, ni sai ka goge soyayya ta ka ɗora na wancan. Kar ka ƙara kai duk wanda ma zai zo sayan nama gunka, in ka san ita zai kai ma, ka ce ba na sayarwa ba ne.
To shikenan. Shikenan. Yanzu dai me kike buƙata?
Yawwa, naman nake son za a siya a kai mata. Zan kai mata. Nan nawa Musa ya saya?
Musa ina jin tsakanin 500,000 ko ƙasa da haka dai haka.
To in na 5,000 ne ko kuma ni yanzu ka yanka mata na 10,000, saboda duk abin da ya sai mata sai na ninka biyu ko uku.
10,000 Alhaji?
Eh.
To 10,000 aka yanka, za a kai yanka ne can rabi kuma a rabi rabi kuma aya za a yi.
Sallau, kai ne za ka yi min lissafin yadda zan yi da gidana? Kai ne za ka lissafa min yadda zan yi da kuɗina? Kai ne za ka lissafa min da yadda zan yi buƙatata?
Ai ganin tsayen 10,000 ai da yawa. Yanzu a ce tsayen 10,000 a yanka kai wa yarinya can ga wancan uwar ƴaƴanka tana reno. Ai ya kamata a ce an kamata na 5,000.
Sallau? Yaushe zaka cikin wannan lissafin? Kaga, na fahimci munafurci ne a cikin cikinka. Wallahi idan ka kuskure iyalina ko wani daga cikin ‘ya'yana ya ji wannan zancen, wallahi zan farfasa ma baki. Kai.
A'a, Allah ya haƙuri. Me ya zafi haka?
Sai in ma dukan tsiya wallahi.
Eh, za ka iya, wallahi za ka iya. Ni dama abin da gani shine kwa da dama cewa ne kaga ai shi tsiran da za a yanka. Ka ne ko ni haka nake wallahi.
Duk abin da zai taɓa yarinyar nan.
Eh.
To ni ma zan taɓa kowaye. Dan akanta ba ni gudun girma ya faɗi.
To na gane. To ai ka san matsala ni na matsala ina matsala ne kwada. Matsala shine kwada wallahi duk abin da gani a wajen mutum sai na faɗa gaskiya. Wallahi ni haka nake ne.
To yanzu zuwa zaka ka gaya ma iyalin nawa kenan. Zuwa zaka ka gaya ma iyalin nawa kenan.
Wallahi ba faɗa ba, Allah ba haƙuri. Eh haka nake ne, Allah ya lashe.
To sa zaka faɗin da yake nan.
Faɗa ba.
Wallahi akan wannan maganan idan ta fita ta dalilinka, wallahi zan sa mai gari yi maka korar kare.
Allah shi zuciyarka. Allah ya haƙuri.
Sauke ka kai ka 10,000. Yanka man na 10,000. Ka sauke ta mana.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin
Eh, kaga arziki a mahallinta. Eh, daga gani babu tambaya.
Ƙwarai kuwa. A bari in je in nemo muku mai gurin.
Eh, sauri.
Mai motoci! Mai motoci! Ina mai motar nan ne? Ko bayar? Mai motoci!
Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar ba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya.
Iyayen gidanmu ne suke so su siya manya-manyan motoci.
Su waye suke son su sai motocin?
A wajen tambaya ce wannan. Mu ba mai kama da masu arziki za mu so nan gurin mu sai mota ba ne, ko me kake nufi?
A'a, ban ce ba. Wace kalan mota kuke so?
So muke ka duba mana masu kwarjini irin manya-manyan nan.
Akwai motoci kala-kala masu kyau. Bismillah.
Kai. Mu je mana. Ko sai kun tsaya kun jira.
Ku bi shi mana, ku je mana ku fara dubawa.
Alhaji Rabi, mota guda nawa ya kamata ka saya?
Mota guda huɗu za mu siya domin mu je mu kare mutunci. Mu shiga tunga yau da wannan, gobe da wannan, daga an gan mu babu raini kenan.
A'a, wani lokacin kai magana yadda kwakwalwarka kama a kafa take. Wai ina mu ina sai mota har guda huɗu. Dama maganar da na muka, duk da cewa muna so mu je mu baza fakasiti a tunga, amma me yana mana sayan motoci har guda huɗu? Tambayan da na maka dama, so nake in ji guda biyu za mu saya ko ku a'a guda ɗaya, tunda duk inda za mu je tare muke zuwa.
To, tunda ka ce haka tare muke zuwa gaskiya ne, to mu sai guda biyu. Amma idan mun je mun gama kare mutuncinmu da ita, kowa ya tabbata a tunga cewa wannan motoci namu ne, to sai mu sai da ƙwaya ɗaya, kaga mun samu ƙarin wani abun. In ya so sai mu cigaba da hawa ƙwaya ɗaya ba tare da kowa ya sani.
Ka zo da tunani.
Amma mu haka ba babu munci kenan ai. Jiya yau.
Tsoron ka daɗe shine nake so a raba auren nan. Yarinya ba ta samun kulawa a gidan miji, aure fa ba zai yi ba. Da Allah da Annabi a datse auren nan kawai. Kowa ya huta.
Haba Isa, kai ka gani yayi kama da wanda zai ce a raba aure? Kawai da gani na ka zo fada kawai ka ce a raba aure haka kawai? Eh? A'a.
To Allah ya huci zuciyar ranka daɗe. Ga wannan ka san ku iyayen ƙasa ne. Dole akwai buƙatar a kulawa da ku a gyaran
Wannan gaskiya ne. Ya za ka yi albarka. Allah ya ma albarka Isa. Ai irin ku dama in kuna tallafa ma fada, to fada za ta yi ƙarko.
Gaskiya ne. Ai ɗazun ma kana maganar raba auren nan, to kuma sai na datse ka baka ƙarasa ba.
Eh, ka san shi irin wannan aure irin shi ake rabawa saboda duk macen da ba ta samun haƙƙinta ya zama wajibi a raba aure. Yanzu shi mijin yana ina?
Ranka daɗe yana can ci rani. Yanzu haka yarinya tana gidana, ni ne komai nata. Ka ga ya abu zai yi haka.
Ranka ya daɗe, ina ba da shawara matsayin na liman. Ya kamata a kirawo shi, a kirawo ta, a ji ta bakin su tukun, a san yadda suke ciki ranka ya daɗe. Kada a gaggawa shi yanke hukunci.
Ka saurara da Allah. Wannan huruminka ne? Ku ba a masallaci ya kamata ku tsaya ku faɗakar ba, ku ba da fatawa? Nan wurin kuma idan muka zo mu a matsayinmu na iyayen ƙasa za a samu wani gurɓataccen abin gaba za mu gyara ba?
Gaskiya ne.
Ala gafarta liman. Nan fa ba wurin takara ba ne. Fada ce.
Ranka ya daɗe, na iya kiran nashi ya yi magana?
A'a, ba shi za ka kira ba. Yanzu yamma ta yi. A yi haƙuri, gobe idan Allah ya kai mu bayan an yi la'asar sai ku dawo. A yau za mu aika a kirawo mahaifinsa. Za mu sa mahaifinsa ya kirawo sa ya ba shi umarni ya saki yarinyar nan.
To, an kyautata. Eh, haka an kyauta mu wallahi.
Madalla, haka za a yi.
Madalla.
Ta ce ba za ta zo ba.
To, haka ta ce ma? To kaga, da Allah an shi wannan. Je ka bata ka ce in ji ni yanzun nan, ka ji ko? Eh, in Allah ya so ai. A zo yanzu na sani, ni na san.
Ai, san gajiya.
Yawwa.
Na ga nama da yawa, na gode.
Masha Allah, ai ba komai masoyiyata.
Da fatan kin ji daɗin naman nan.
Sosai ma, ya fi na wanda Musa ya kawo min ran nan.
To alhamdulillah. Na ce ba? In dai za nama kike so, ne maki alƙawarin kullum zan riƙa kawo miki. Amma ni abin da nake so, ki daina kula yaron nan, kin ga ba sa'a na ba. Na fi ƙarfinsa a garin nan, bai kamata a ce saboda shi muna kara kaina ba, kin ji ko?
To, tunda dama Musa ya ce zai siya min waya. To tunda kai ka ce ba sa'ansa ba ne ba kai sai ka siya min waya in dinga latsawa.
To shi kenan. Kin yadda idan na sai maki waya kuma na sai maki tsire, kullum in na zo za ki riƙa fitowa? Ke ni fa da yaron nan a garin nan, a mahaifata a garin nan, yaron nan a ce ya zo ya kasa ni a gunki ƙara komai nawa ya ƙare. Billahi lazi.
Zan dinga fitowa sosai ma.
Amala.
A yadda dangana yawa.
Jammala, jammala.
To honorable, kaji yadda muka yi da mai gari. Gobe yanzu an gama komai in Allah yadda. Kawai abin da zai dan mana jinkiri yin iddarta. Ita ma iddar zan sa ta ta yi ta faka-faka a yi a wuce wajen, kuma ba sai ka zo ba. Kai ai jagora ne. Allah kuwa.
Malam Isa, na ji daɗin wannan labarin. Allah ya saka da alkhairi. Eh, Allah ya kai mu gobe.
Amin ya Allah.
Ai da yau da gobe kamar ɗaya ne a gurin Allah.
Wallahi.
Alhamdulillah. Ba damuwa.
Amin. Allah ya kai mu.
Yanzu za ka ƙarasa gida ne?
Eh to. Eh, gidan ne. Gidan zan wuce.
Ko da wani abu ne, Malam Isa?
Eh, ha. Wato ka san da ɗan nauyi ne. A cikin harkokin nan akwai wata matsala ɗaya da ban gaya maka ba. Yayi ita gyatumata muna tare da ita a gida kuma tana son yaron nan. To in ba ƙoƙari aka yi ita ma aka siye ta ba, za ta iya ba mu matsala, sai an siye ta.
To shikenan Malam Isa, ai wannan ba wani damuwa.
To.
Eh, kamar yadda na faɗa maka cewar duk wani abu da zai taso ka sanar da ni, kuma ko da a ce akwai wani ma wanda za a ƙara siyewa bayan ita, kawai ka sanar da ni kai tsaye. Ai tsakana da kai Malam Isa ba wani dungu.
To alhamdulillah.
Yawwa, duk abin da ka san zai zama matsala ko zai zama gyara, kawai ka sanar da ni.
To.
Saboda kamar yadda ka sani babu wani abu da ba zan iya yi akan yarinyar nan.
Haka ne. Kai, aiki sai me shi. Daɗin sirkin da ya san abin da yake yi kenan. Mai zuciyar kyauta, mai iya yin komai akan abin da yake so. Kaga idan yanzu muka siye wannan gyatumar tawa, akwai ita mahaifiyar yarinyar, ita ma matsala ce, amma ita ba yanzu ka siye ta ba. Ka bari sai ta yi idda yarinyar tukuna, idan kun dan fara tattaunawa to ita sai ka duba a hankalce sai ga me kuma ita ma za a yi mata wanda za a siye zuciyarta.
Malam Isa akwai hangen nesa. To shikenan. Yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Malam Isa, a yadda ka san mu mun fi son duka ɗauka. Yanzu abin da nake so da kai. Kaga wannan? Na tsohuwa ne. Ka je duk abin da ya dace kawai a yi.
Wannan?
Wannan kenan.
Ah, wannan tsohuwa dole ta bi. Honorable. Honorable mai abin mamaki.
Malam Isa.
Na'am.
Wannan kuma.
Eh.
Rike.
A na Na menene?
Rike Malam Isa. Ba fayar kai da zan ma bayani.
To.
Wannan ka sa a aljihunka naka ne.
Eh. Ah, honorable, kar mu yi haka da kai. Ka ba wancan, ka ba wancan, kuma hadda ni a gaskiya ni da ka bar dai kuɗin nan. Allah da ka bar kuɗin nan.
Malam Isa, kamar yadda na sha yi maka bayani a baya, kuɗi ba matsala ta ba.
Ni na fi kowa sanin haka. Allah ya saka da alheri.
Burina kawai in ji daddaɗin labari gobe a gurinka.
Insha Allah zaka ji kuwa. Kai kai kai, masha Allah.
Zafin nema kwanera ce gare ka ko maki na san ka. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu A taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba mu, ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatanmu. Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya
Kai, kai.
Kai, ku zo, ku zo, ku zo. Zo.
A hankali a tsaya kwansu.
Kuna ji ko? Sannunku, sannunku, sannunku. Sannunku. Za ku je ku shiga gari, duk wanda kuka gani ku ce Alhaji Ilu ya dawo.
Kai, ko kusa kai ƙwararren da ba mu. Alhaji Ilu da Alhaji ba za su faɗa. Kun ji ko? Ungwaran kai. Da wanda ya tambaye ku, da wanda bai tambaye ku ba, da kun ga mutum ku ba shi kuɗi kuna fara'a. Yanda fuskokin ku suke cikin fara'an nan, shi ma ku ba shi fara'a. Ku shiga cikin gari maza maza a je.
Yalla.
Maza a je.
Baban ba.
To, gashi duk wanda aka ba mu ya tafi.
Je to, a shiga cikin gari, a shiga cikin gari.
Yalla, yalla.
Gashi maza maza, a shiga cikin gari.
Aje. Aje.
Kai ba ka samu? Ungo. Bashi, bashi, ungo. Maza maza.
Maza.
A je a isar da sako.
A je a faɗa.
A ce mun zo.
Alhaji Ilu da Alhaji.
Menene?
Kai, kai, ku yi gida daga nan.
Na ce wannan aikin rabon kuɗin ai ko mu aka ba ai za mu iya.
Wallahi kan matsayi ma kuwa kar a je a yi mana inawar giginya.
Da Allah ku dakata da Allah. Wannan abin da kuke sai kusa a dinga zagin mu. Ya alhazai kuma za ku dinga gaya mana magana ayi kaza ayi kaza kaza. Duk alherin da kuke samu jikin mu bai ishe ku ba sai kun dinga zo ido akan mu.
To ai ba mu koshi ba ne oga.
Kwarai ku.
Alhaji Rabi. Ba su 100,000.
Eh?
Ba wannan 100,000.
Wannan kana ji ko? Ku je kuma ku haɗa da siyayyar da muka yi muku. Ku yi iyayenku hidima su gane cewa kuna tare da mutanen arziki masu wadata.
Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa.
Transfer.
Wallahi. Ni dai kisan me abin nan bai taɓa zuwa man kai ba. Na yi tsammanin tun da sun san cewa 'yan uwana da family na duk suna nan, ai ba za su tura ni wani gari ba ko? Ta yaya zan fara rayuwa a wani gari da ban san kowa ba? Kuma gashi ni ba aure ba. Gaskiya ba zan iya ba.
Neman aure ya kama ki kenan.
Au, ni ce ma zan je in nemi auren ma kenan.
Eh mana.
Ok, na gane. So kike in je in fara tara maza a hanya da samari a hanya. Ina cewa ina son ku mu yi aure da ku. Ko kuma me kike nufi?
Na sani, wataƙila akwai wani ne a ranki. Babu wani matsala, kar ki sa wani tsoro a cikin zuciyarki. Ba gashi ni na zama kamar 'yar gari ba, kamar a nan aka haife ni?
To Allah ya sa in iya.
Barka. Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Goban Allah ya kai mu.
Eh.
Ana yin sallar asar. Mai gari na son ganin ka.
A'a. To yara ba sa gari wani me kuma suka yi? Ba sa ma gari ai.
Wannan umarni ne ya bani ya ce in zo na faɗa maka. Ina fata dai ka ji ko?
Na ji.
To.
Salamu alaikum. Inna?
Na'am. A'a. Isa. To. Ya aka yi?
Na je mun yi magana da mai gari.
Eh.
Mai gari ya tabbatar min da cewar goben Allah ya kai mu. Da ni da mahaifin Ilin duk za a kirawo mu. A zauna a tattauna akan batun maganar yadda za a warware auren nan kowa ma ya huta.
Kaga shikenan an yadda ƙwallon mangwaro an huta da ƙuda.
Ni ma dai abin da na gani kenan.
Isa.
Na'am.
Wai to kana da wani abu ne wanda idan an raba auren nan wanda ban sani ba ko kuma ya aka yi ne?
Ba ni da wani abu na musamman. Kawai dai ina son in an warware ne yarinya ta samu wanda ke kanki za ki dan samu ki dan wataya ki dan mulmure.
To yanzu misali kai kana da wani na musamman din ne?
Eh, in Allah da akwai ma.
Akwai wani musamman din?
Wa alaikum Kai wa yake sallama da inna?
alaikum.
Ilu.
Ilu.
Munafuka. Munafuka. Ta ji an kama sunan Ilu ta fito, to ba inda za ki, kina nan.
A'a. Dakata ka ji. Tunda dama ni aka ce ana nema. Ko ba haka ba? Banni in je in ji abin da yake tafa da su. Ina kyautata zaton sun gane kuransu ne yanzu. Abin da suka yi a baya za su gyara abin nan ɗinsu, kila za su zo mana da yadda muke da buƙatan ɗan abubuwan da suke kawowa.
Wannan matsiyacin yaron ba wani abu inna ni wallahi da zaki bai ta
Ka bari kawai in je mana in gani, bari in ɗauko mayafi na.
Ke kuma wallahi tun da kika bari na gano halinki ba inda zaki, ko ƙofar gida ba za ki ƙara fita.
Ai dama ba fita za ta ba, bari in je in je. Ba inda za ta, ki zaman ki ina zuwa. Bari in je.
To ai ke kuma ɗaki. Kuma ɗaki. Ita ma innar ai ba a bayyana ba ce, sai su bata wani abu ta rufe ni, taron bi bayanta.
A
Ina zuwa?
Gidan da ka baro, can zan je.
Saƙon da aka yi maka komai ya canza. Mai gari ya ji labarin su Ilu sun shigo garin nan fa. Ya ce in je in gaya wa Malam Mani cewa gobe idan Allah ya kai mu ba shi kaɗai zai zo ba, ya zo tare da su Ilu. Kuma ya zo da takarda da biro.
Koma mu faɗa masa.
Mu je.
Yawwa inna. Wannan tsire ne. Ki ci iya cinki, abin da kika rage a ba ma yara. Wannan kuma 200,000 ne.
Kar ki karɓa, kar ki karɓa, kar ki karɓa. Ƙaryar banza, ki daina sakan musu jiki wa'annan, ƙarya ce, ba wani abu da zai ɗore.
Kaga, kan ƙara ji kayi maganan nan. Kai ka taɓa kawo min ko da 10,000? Ka taɓa kawo min ko 10,000 ce?
Baba, ga wannan. Ki ƙara ki ɗan sai abin da kike so.
To.
Ki yi da shi yadda yake so.
Kai masha Allah.
Da ni da ɗan uwana Alhaji Ilu.
Eh.
Mu ba marowata ba ne.
Gaskiya.
Masu ƙaunar ki ce yake farar sirka.
Eh.
Ɗanki ne ya sa katangar ƙarfe tsakaninmu da ke. Shi sa muke ganin baƙin mu. Amma mu alheri ne tattare da mu.
Ƙaryar banza.
Babu wasa.
To a kira muku Saudan ne?
Assalamu alaikum baba.
Wa alaikum salam, alhamdulillah. Kai daga sai Ilu kana garin nan?
Baba, yanzu nan muka shigo garin.
Amma ya aka ban sani ba har mai gari ya san kana garin nan?
Eh baba, mun ɗan tsaya ne mun ɗan motsa jam'iyya kafin mu ƙaraso gidan, shi yasa mai gari har ya gaya maka. Amma mu ma yanzu nan zan ƙaraso gidan ne ma. Eh, yanzu nan in Allah ya yarda.
Ni ma dama na sani tunda mai gari ya ce yana son gani, na san magana ta shafe ka. Ba damuwa, idan ka ƙaraso gida ma yi maganan.
Mai gari kuma yana son gani na?
Eh, ya ce ni da kai mu zo gobe.
Eh a'a, na gano inda matsalar take.
To alhamdulillah, sai ka zo mun yi magana sai mu kama mu tafi gaba ɗaya.
Babu damuwa, Allah kai mu goban za mu je gaban mai garin. Ai yanzu da arzikinmu da ƙwarinmu.
To shikenan, sai ka ƙara so, sai ka ƙara so.
Eh, da ƙwarinmu, Allah kai mu.
Allah muku albarka.
Amin.
Amin.
A turo Saudan?
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema. Wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema. Ko ka samu nan ne wasu za su so ka. Zafin nema. Ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema. Wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema. Ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu An sa su gaba ana damu. Zafin nema. Kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema. Yau ana barka idan baka da shi ake ka. Zafin nema. Koma waye na ce ko da danginka. Zafin nema. Allah ka ba ka ba mu. Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu, ko da ma ba a san mu. Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema. Mai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.